أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Barkan mu da saduwa tare da ku masu kallo da sauraro a wannan gidan talabishin na Wisal Hausa, gidan talabishin mai albarka wanda ke yada darussan musulunci da al'amuran da'awa abun nan a ƙasa da wajen ƙasa. Gidan talabishin wanda ke kunshe da bayyana al'amuran da suka ƙunshi rayuwar al'umma ta yau da kullum. Idan ba manta ba, yan uwa musulmi, a cikin wannan talabishin a wannan halaka muna tsaye da wato bayyana abun da ya ƙunshi fassara ayoyin da suka shafi ibada tsantsa, wato tafsiru ayatul ibada, wato fassara ayoyin Alkur'ani mai girma da suka ƙunshi wato ibada. Idan yan uwa masu kallo da sauraro ba su manta ba, a zaman da ya gabata mun yi bayani akan ayoyi da suka yi magana akan wajabcin niyya gabanin aikata aikin ibada a duk inda yake. Hakanan mun karanto wasu daga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbatar da wannan hukuncin. Saboda haka muna fatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya kaddare mu da ɗabbaka hukunce-hukuncen da ayoyin Alƙur'ani suke karantar da mu da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam akan abin da shafi ayyukanmu na ibada. Saboda mun sani duk wani abu da zaka yi na ibada, to dole ne sai an samu niyya kyakkyawa kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wato wannan aikin. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya muna muwafaka. Akwai hadisi ɗaya da nake iya tunawa bancin hadisin da suka gabata. Wani hadisi wanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya tashi daga gida, ya yi alwala, ya fita, babu abun da fitar da shi sai shirin sallah, to babu wata khutwa, wata zambiya, wata takiya da zai yi daga gidansa zuwa masallaci face Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkare masa zunubai, ya daga darajarsa. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ainihin wato sa shi matuƙar ya gabatar da sallah yana jiran wata sallar, to yana cikin sallah ne matuƙar ba abun da ya yunkurar da shi daga gida sai wannan aikin. Kaga wannan ya nuna kenan har yanzu wato in dai kana son samun lada gamsasshiya, karɓaɓɓiya, wadda za ta iya cika ma'auninka, to kyautata niyyarka wurin abu da za ka yi, musamman abun nan ya kasance yana da alaƙa da abun da ya shafi a ibada. Darasinmu na yau da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala shine tattaunawa akan ayoyin da suka zo da bayanin wajabcin tsalki gabanin wato aikata ayyukan ibada. Abun zai ƙunshi menene tsalki, hukuncin tsalki, ayoyin da suka magana akan tsarki, rabe-raben tsarki, da kuma abin da ya shafi wato hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam masu tabbatar da wannan bayanin, da ma maganganun malamai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufa kuma ya kaddara. Yan uwa musulmi, tsalki wajibi ne, dole ne, rukuni ne daga cikin rukunnan ibada. Tsalkin nan kuma wato kashi biyu, akwai inda zai kasu kashi biyu, akwai inda kuma zai kasa fiye da biyu din. Idan aka ce kashi biyu, akwai tsarki kashi biyu waɗanda suke manya. Akwai abin da ake ce ma at-taharatul hissiyya da kuma at-tahara al-ma'nawiyya. Wato tahara ta ainihin alhis, tsarkake abin da najasa ko kuma ƙazantar da ake iya gani shine alhissu, ko kuma a ce almadi, abin da gaya ana iya ganin sa, ana iya taba shi. Ma'ana abin da ake iya idraki da alhawasul khams, abubuwan nan guda biyar, ko dai ido, ko hanci, ko ɗanɗano, ko abun nan abun da ake ce ma wato filin shu'ur kenan, ko abun da ya kama da wannan. Akwai lamsu, wato shafawa. Duk abun da wa'annan abubuwan ke iya riskuwa, to shine abun da ake ce ma ashe'ul mahsus, wato abun da gashi wato ana iya ganin sa. Akwai yanki na biyu, shine tsalkin da ake ce ma at-tahara al-ma'nawiyya ko kuma abun at-taharatul aqliyya, tsalki wanda ya ƙunshi na ma'ana, abu ne wanda fahimta shi za a yi, ba wai ana ganin sa ba ne, amma sai dai a fahimce shi. Wannan yana zama yana kasancewa najasa ne ko ba mai tsarki ba ne ta hanyar ya kasance shari'a ce ta nuna mana cewa wannan abun wato bai da tsarki. Akwai abubuwan da ga su a ganin su a zahiri kawar ba matsala, kamar tsafta kamila, amma kuma a hakikanin gaskiya shari'a ta kira su wato ba su da tsarki. Kawai me misali, kawai shirka da kafirci da riya da ha'inci da kuma abun da ya shafi hasada da keta da annamimanci da sauran ayyukan da zuciya ke yi ko baki ko kuma gabbai.
Duk wayannan ayyukan munana ne kamar da shari'a ta tabbatar. Duka wayannan abubuwa abun ƙi ne kamar yadda nasoshi suka ainihin wato tabbatar mana. Ita dai shirka kwata-kwata ma mushrikai, Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Wato Allah ke cewa ya ku wanda suka yi imani, abun sani su mushrikai najasa ne. Kaga idan kaga mutum misali mai bautar gunki ko mai bautar magiro ko wanda bai yarda da Allah ba ko wanda bai yarda da addinin musulunci ba, amma za ka iya ganin sa da tufafi masu kyau da siffar jiki mai kyau da kira da iya magana da sauran komai, har ma da turare mai tsada, yana kamshi duk inda ya zagaya, amma kuma Allah ya ce mana najasa ne. Kaga wannan najasat ba za mu iya ganin ta ba, sai dai mu fahimce ta. Najasa ce wadda take wato ma'anawiyya. Haka za ka iya samun musulmi, mutum musulmi ne, da shi ake sallah, da shi ake komai, amma zuciyarsa akwai matsala. Zai kasance a cikin zuciyarsa akwai ciwon hasada, akwai ciwon kyashi, akwai ciwon bakin ciki, akwai manufa ta zalunci, akwai manufa ta ha'inci, akwai manufa ta yaudara. A taƙaice dai fari ne kawai a fili amma bakar zuciya. Mutum ne a fili amma mummunan mutum ne a can karkashi, ta yadda ba a iya sani sai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana, ko kuma an dibi sifa mai haka, ko kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa a gane mutum sun bayyana gare shi, sun tabbata, sun bayyana, an gano cewa lalle ba akan wato daidai yake ba. Lalle wane an fahimci cewa wane yana hasada wane, an fahimci cewa lalle wane yana bakin ciki da abin da wane ya samu, an fahimci cewa wane akwai takabburanci a cikin rayuwarsa, an fahimci wane duk abun da zai yi shi ba wai don Allah zai yi shi ba, ya fi son sai an faɗi ko sai an yaba ko sai in za a bashi wani abu. To haka wannan za a iya cewa yana da najasa a cikin zuciyarsa, ƙazanta irin wadda take ta ma'anawiya. Ana buƙatar tsaftace zuciya, tsaftace rayuwa, tsaftace wato hankali daga dukkanin wa'annan nau'uka na ainihin wato abun nan najasa ko kuma wa'anda suke na ƙazanta, ƙazanta ta hissi da kuma ƙazanta wato ta ma'anawiya. Asalin kalmar tahara dai, at-taharatu ma'anarta an-nazafatu wan nazaha, wato a tsaftace, sannan kuma a tsarkake, sannan kuma a tsantsame, sannan kuma a gyara. Shine ainihin ma'anarta a ainihin lughal arabiyya. Idan aka zo kuma a istilahin malaman fiqhu, suka ce raf'ul hadathi au izalatin najisi aw ma fi ma'anahuma, wato ɗauke hadasi ko kuma gusar da najasa da duk abun da ke ƙarƙashin wato wa'annan a hukunce-hukuncen ko kuma wa'annan ma'anonin. Wannan ta'arifi idan mun kula a dunkule a kunshe ya ƙunshi abubuwa da yawa. Da farko cewa da ya raf'ul hadath, ɗauke hadathi. Me ake ce ma hadathi ne? Abun da ake ce ma hadathi shine wani hukunci da zai iya shafuwar mutum a lokacin da ya yi wani abu, a wato wani abu ya fito daga jikinsa, sai a ce a halin yanzu ya shiga wani yanayi na rashin tsarki na hadathi. Kuma hadathin kashi biyu: akwai hadath al-asghar, akwai al-hadath al-akbar. Al-hadath al-asghar shine abin da zai fito cikin jikin mutum, irin fitsari, irin bayan gida, irin mazi da irin wadi. Akwai alhadathul akbar, babba kenan, shine abin da zai fito har yanzu daga jikin mutum, irin jinin biki, jinin haida da kuma wato janaba. Wayannan kazance-kazance su ake ce ma alhadath al-akbar. To kowane wayannan ibada ba ta yiwuwa sai an gusar da su, an nisantar da su daga wato jikin mutum. Akwai al-khabath. Bahara ta al-khabath ita ce tsarkin da asalin al-khubuth ne, daga al-khubuth ne, mummunan abu ga a fili an gan shi, mutum ne ya taka kashi ko tufafinsa ko wurin da zai yi ibada, to ya zama dole, ya zama wajibi a tsabtace, a ainihin share ko a wanke wato wannan najasar da ke wannan wurin a jiki ko a tufafi ko a wurin ibada, sannan za a iya yin ta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance ya karɓe ta. Da me ake yin tsarki, yan uwa musulmi? Abubuwan da ake yin tsarki suna da yawa. Al'asulu dai daga cikin abubuwan da ake tsarki da shi shine ruwa, shine asali. Allah yana cewa wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah yana cewa mun saukar daga sama Ruwa wanda ke mai tsarki. Saboda ka al'asulu, abun da ya fi zama asuli ga gusar da najasa shine ruwa. To kuma ta hanyoyi daban-daban, asalinsa daga sama ne. Daga ko ruwan sama kai tsaye, ko ruwan da za a gina rijiya a samo, ko ruwan da za a je a gulbi a ɗebo, ko ruwan da za a samu a marmara, ko ruwan da za a wato yi rijiya ɗin ta hanyar burtsatse misali, ko famfuna, ko abin da ya kama da wannan. Ruwa ne mai tsarki, babu abin da ya canza shi. To saboda haka duk inda ba abin da ya canza su, to su ne asali wurin gusar da najasa daga jikin mutum, ko daga tufafinsa, ko daga wurin shirin a ibadarsa, ko wurin mu'amalolinsa na yau da kullum. Saboda haka idan za a iya samun halin da zai kai a lokacin ba za a yi amfani da ruwa ɗin ba, to shine abu na biyu misali. Akwai abu na biyu da zai iya zama madadin ruwa domin hukuncin gusar da najasa. Ba zai kai ruwan ba, amma zai ɗauke wasu ayyuka, zai ɗauke wasu al'amurra waɗanda sai da ruwa. Menene shi? Kamar a turab. A turab shine turɓaya, ko a ce turɗa, ko a ce ƙasa, ko abun da ya yi kama da wannan. Saboda ka wa'annan ana amfani da su ne, turɗa ko ƙasa ko masu ida ala wajhil ard, duk abun da ya hau saman ƙasa, ta hanyar taimama. A lokacin da mutum yake tunanin taɓa ruwa a wurinsa zai iya jawo rashin lafiya saboda tsananin sanyi da ake yi, ko kuma akwai rashin lafiya a jikinsa, in ya taɓa ruwa zai ci gaba, ko kuma akwai rashin lafiya a jikinsa wanda in ya taɓa ruwa wato babu shakka warkewa ba wuri kusa ba, ko ya kasance babu ruwa, ko ya kasance akwai ruwa amma kaɗan, ba zai isa a yi alwala ko kuma wanka don gusar da najasa ɗin ba. To a lokacin kuma lokacin hadarin ko safar, sadda mutum ke halin tafiya ko kuma halin zaman gida, dukkanin wa'annan yana halatta a yi taimama idan ya kasance wato wannan lamarin ya tabbata. Ko ya kasance a daji ne, amma an san da cewa idan aka ce za a je a ɗebo ruwan nan, inda ke da ruwan nan babu shakka akwai haɗari, akwai babban macijin da wurin yake rayuwa. Idan mutum ya ce sai ya je ya ɗebo ruwa wurin nan, zai iya rasa ransa, macijin zai iya saransa ko ya masa feshi ya ɓata masa idanu, ko wata cutar da za ta iya gitta masa. Ko akwai wani naman daji wurin, ko an san wurin ya shahara da zaman wasu namun daji, damisa ko zaki ko wani ɗaya daga cikin naman dajin da ke iya ta'adi, ko kura, ta'adi wato ga bani adam. To a lokacin an yi maka rangwame, an yi maka afuwa, an baka damar ka yi taimama, ka bugi ƙasa bugun farko, ka kakkaɓe hannu, ka ainihin wato shafa ma hannunka na dama da hannunka na hagu ko wannan su bakin wuya hannu, ka sake bugawa kuma ka kakkaɓe, sai ka shafa ma fuska ka, shikenan taimamaka ta ainihin wato tabbata. Saboda haka turɗa tana madadin ruwa wurin ɗauke hukuncin wato hadafi, kuma sai ka gabatar da ayyukan da duk sai an yi tsarki sannan a yi su, irin sallah, irin ɗawafi, irin wato taɓa littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato Alƙur'ani kenan a mai girma. A bayan wannan akwai abun da shi ma yana cikin wasa'il, abubuwan da ake tsarki da su, bancin ruwa, bancin turab, akwai abun da ake cewa addibagh, wato jeme fatar mataccen abu. Idan aka jeme fatar mataccen abu, ta tsarkaka. Bancin wannan kuma ruwan abun nan turɗan ma har yanzu tana iya zama ita ma hanya ce ta tsarkake duk wata ƙwarya ko wani kwano ko wani akushi ko wata roba da kare ya lallagi, ya je ya sa bakin sa ya lallasa, shikenan wurin, shikenan wannan kwanon ko wannan kofin ko wannan tasar ko wannan akushin ya zama najasa, ya samu najasa. Don haka sai an wanke shi so bakwai ma daga ciki, har da wanda za a sa ƙasa a goge, a sake gogewa, sannan a bi, sannan ya tsarkaka. Don haka a wannan na cikin abin da malamai suka ambata a matsayin wato wasa'il na tahara, wato abubuwan da ake yin wato tahara da su, tsarkake abu da su. Bayan wannan akwai abin da malamai suke cewa al-istihala. Istihala shine at-tahawul, abu ya juya daga zamansa najasa zuwa abu mai tsarki. Misali, sun ba da misali da giya. Misali, asali giya najasa ce kuma haramun ne shanta. To amma da aka yi ta a matsayin giya, sai ya kasance ba ya amfani da ita ba a matsayin giyar har lokacin da ko mantuwa aka yi, ko barinta aka yi aka fasa, ko abin da ya kama da wannan, har dai aka waye gari ta koma ba giya ba, Abubuwan da suke bugawa ko suke rudar da hankali sun gushe a cikinta, kamar ta koma kamar kunu, ko ta koma kamar ruwa, ko ta koma kamar harau-harau. To a lokacin suka ce, malamai suka ce ta canza daga asalinta na najasa ta koma abu mai tsarki. An ambaci wannan a cikin wani littafi daga cikin littafan wato fiqihun musulunci. Kamar irin kuma damul ghazal, wato jinin barewa ko gada misali, shi ma da yawa yakan juya zuwa almisk, turaren almiski ko wani turare mai kamshi wanda ya kama da wannan. To shi ma duk wannan yana cikin abin da wasu malamai suka ambata na al-istihala. Almuhim, ana buƙatar musulmi ya kiyaye, ya kafa kafa, ya kula da abin da ake ce mana najasa don ya tsaftace tufafinsa da jikinsa da kuma wurin ibadarsa, domin ya kasance ya samu karɓaɓɓen aiki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Zama na gaba da ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala za mu karanto ayoyi na Alkur'ani mai girma da suka tabbatar da wajabcin tsalki da kowane irin nau'i da kala nashi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.